أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله، سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Ubangiji ce a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Wato Allah ya yi musu tanadin aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta ko kuma ƙarƙashin itacen da ke cikinta. Khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Zalikal fawz azim, wancan kam shine rabo wanda yake mai girma. Allah sa mu cikin su. Allah ya ce waja al-mu'adhdhiruna min al-a'rabi, sai masu ba da uzuri suka zo min al-a'rabi, cikin mazauna karkara. Al-a'rab jam'i ne, mufrad ɗin kalmar a'rabi. Al-a'rabiyu ya zama mazaunin karkara guda ɗaya, amma al-a'rab mazauna karkara su da yawa. Waja al-mu'adhdhiruna min al-a'rab, masu ba da uzurin cewa ba za su je yaƙi ba daga cikin mazauna karkara sai suka zo li yu'zana lahum, dan ayi musu izini su zauna ba sai an tafi da su yaƙin Tabuka ba. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, amma waɗanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata, suka yi wa Allah da manzon Allah ƙarya kuwa, su ne munafukai, su kan sun yi zaman su a gida. Waɗansu daga cikin su su zo su ba da uzurin ma na ƙaryar ba su zo ba. Allah ce sayusibu allazina kafaru minhum azabun alim, lalle da sannu zai shafi waɗanda suka kafirta wato azaba wadda take mai radadi. Malamai sun yi saɓani dangane da kalmar almu'azziruna, don waɗansu suna fassara ta da masu uzurin ƙarya, masu uzuri amma na ƙarya. Idan mun fassara ta da masu uzurin ƙarya, sai mu ce ashe munafukai waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba iri biyu ne. Iri na farko, waɗanda suka zo suka ba da uzurin ƙarya, su ne waje al-mu'azziruna min al-a'rabi li yu'zana lahum. Kashi na biyu su ne waɗanda su suna ganin ma ba sai sun zo sun faɗi uzuri ba, kawai za su yi zaman su a gida. Su ne wa qa'ada allazina kadhabu Allah wa rasulahu. Waɗansu malaman suka ce a'a, al-mu'azziruna su ne waɗanda suka ba da uzuri na gaske. A larabci al-mu'azzir ma'ana wanda ya ba da uzuri na gaske, ya faɗi uzurin da lalle gaske ne. To irin waɗannan su ake nufi. Suka ce dan abin da yasa aka ce su ake nufi a ayar, Ubangiji ya bambance su da nabiyin su, su ne wa qa'ada allazina kadhabu Allah wa rasula. Su waɗannan nabiyin da suka zauna an siffanta su da cewa kadhabu Allah wa rasula, sun yi wa Allah da manzon Allah ƙarya. Wannan sai nuna waɗancan na farkon kenan su ba ƙarya suka yi ba, uzurin gaske ne suka faɗa. Allah ce laisa ala du'afa'i.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Ubangiji ce laisa ala du'afa'i, abin da ake nufi da addu'afa a nan su ne gajiyayyu, waɗanda sun gajiya saboda shekaru sun yi musu yawa, tsofaffi kenan. Wala alal marda, abin da ake nufi da al marda a nan gurin su ne marasa lafiya, jam'i ne na kalmar marid. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun, sannan babu laifi kan waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba wajen tafiya yaƙi. Dukkaninsu da addu'afa da kuma almarda da allazina la yajiduna ma yunfiqun, dukkaninsu laisa alaihim harajun, babu wani kunci a kansu. Lafazin haraj na nufin addiq, wadanda suka ce alharaj na nufin azzamb, laisa alaihim dhanbun fi tarkil jihad, laisa alaihim Zambun fi adami khurujihim ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ama Tabuk. Ba su da laifi da suka zauna a gida ba su fita tare da annabi ba wajen yaƙin Tabuka, saboda suna da dalili na gajiya, su gajiyayyu ne, addu'afa gajiyayyu saboda tsufa ko saboda kuturta ko saboda makanta ko saboda gurguntaka. Sannan almarda, marasa lafiya, suna da wani dalili na rashin lafiya da ya hana su. Sannan kuma allazina la yajiduna ma yunfiqun, wanda ba su da kuɗin da za su sai dabbar da za su hau su tafi, kuma tafiyar ta fi ƙarfin a tafiya ƙasa tun da kilomita 600 ɗoriya, kaga tafiya ce mai nisa. To irin waɗannan sai Allah ya ce babu laifi a kansu don ba su je yaƙin Tabuka ba. Wato wanda baya cikin wannan idan bai je yaƙi ba zai zama abin zargi, amma kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun waɗannan baya zama akan abin zargi dan bai je yaƙi ba, amma da sharaɗi idza nasahu lillahi wa rasuli, idan sun tsantsanta tauhidinsu ga Allah kuma sun tsantsanta biyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin an-nushu a cikin larabci na nufin al-ikhlas. Dan haka manzon Allah ya ce addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Sahabbai suka ce liman ya rasulullah? Sai manzo Allah ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Shi addini gaba ɗayansa tsarkin zuciya shine addini da Allah. Idan mutum ya yi tsarkin zuciya game da Ubangiji, bai jingina masa abokin tarayya ba, bai jingina masa sa'a ba, bai jingina masa ɗa ko mace ba, sannan ya kaɗaita shi da ibada shi kaɗai, to wannan shine an-nasihatu lillah. Amma an-nasiha li rasulillah, tsantsanta biyayyar ka ga manzon Allah. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da aka ce wane ya ce, su wane sun ce, su wane sun aikata, kai ba za a ruɗe ka da yawan su ko kuma ƙarancin adadin su ba, kai dai kana so su samu shaida daga bakin manzon Allah shine ya ce kafin su ce. In abin nan da su wane da wane suka ce manzon Allah ya ba da shaida akan sa, to sai kai biyayya, dan kai kana tsantsanta biyayyar ka ne ga manzon Allah. Ibada ta Allah ce shi kadai, biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kadai zai bayanin yadda za a bi Allah. Banda manzon Allah ba wanda ya isa ya bayanin yadda za a bi Allah. In har ka ce ga hanyar da za a bi Allah, ya zanto ta manzon Allah ka maimaita, ba sabuwa ka kirkiro ba, ba sabuwa ka kago ba. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa at-turuqu ila Allah kulluha masdudatun illa tariqun wahid. Hanyoyin zuwa ga Allah gaba ɗaya a toshe suke, a rufe suke, a kulle suke, sai hanya ɗaya, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ce idza nasahu lillahi wa rasuli. Da haka nasiha ga manzon Allah shine tsantsanta biyayya gare shi. Nasiha ga littafin Allah, yadda da cewa wahayin Allah ne. Kawa sauran gamarin musulmi shine ka tsare wa kowane musulmi jininsa, ba za ka zubar masa da jininsa ba ta hanyar duka, ta hanyar sauka, ta hanyar sara, ta hanyar kisa, ta hanyar yi masa lahani. Sannan ka tsare masa dukiyarsa, ba za ka masa sata ba, ba za ka masa yankan aljihu. Idan an ce al'itab, abin nufi ma alal muhsinina min sabil, babu zargi ga waɗanda suke da ihsani. Duk mai ihsani babu zargi a kansa. Mai ihsani a nan su ne waɗanda suka zauna ba su je yaƙi tare da annabi ba saboda wani karɓaɓɓen uzuri a shari'ance. To kaga su waɗannan masu ihsani ne, don haka babu zargi a kansu. Idan ka fassara shi da iqab, ma'ana ma alal muhsinina min iqab, ma'ana dukkan waɗanda suka yi ihsani babu wata uquba a kansu. Allah madaukakin sarki ba zai musu azaba ba a sanadiyyar rashin fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ghafurur rahim. Haka babu laifi akan waɗanda suka zo maka litahmilahum, dan ka ba su abin hawa. Qulta, kai kuma sai ka ce da su la ajidu ba ahmilukum alaihi, ba da abin hawan da zan ba ku ku hau ku je Tabuka. Tawallau, su kuma sai suka juya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, idanunsu sun cika da hawaye, shine tafidu min ad-dam'i. Asalin ayin wanda shine ido la yafidu, ad-dam'u huwa allazi yafid, al-ma'u huwa allazi yafid. Amma an jingina al-fayd ko al-ifada zuwa ga ido dan mubalaga a cikin larabci. Amma in ba haka ba, ai ido baya gudana da kansa, abin da ke cikin ido shike gudana, wato hawaye. Da abin da yake ruwa ko dangin ruwa shike gudana, amma ƙwayar ido ba dangin ruwa bace, ba ta gudana. Amma sai aka jingina gudana zuwa ga ƙwayar ido, ana nufin hawaye dan mubalaga na kaiwa matuƙa wajen kukansu, cewa kuka ne na gaske ba kukan munafunci ba, don mai kukan munafunci ba da dukkan ido yake ba, aran hawayen yayi. Dan haka za a gan shi a gefen nan ko a gefen nan, ba zai cika ba gaba ɗaya ta ko ina. Shi yasa suke cewa iza ishtabakat dumu'un fi jufunin tabayyana man baka mimman tabaka. Idan hawaye suka yawa a ido, ka kalli wannan, ka kalli wannan, ka kalli wannan, To zaka gane mai kukan gaske da ko mai kukan ƙarya. Akan gane su idan Allah ya baka basira, idan Allah ya saka cikin masu gane al'amura. Ubangiji ta'ala ce wala alal ladzina idza ma atawka litamilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam. Da suka zo manzon Allah ce bani da abin hawan da zan ɗauke ku, sai suka juya suna ta kuka, za a tafi jihadi ba tare da su ba. Kaga shauki da sha'awar yada addinin musulunci da yadda musulunci ya ratsa cikin zukatansu. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, wani kaso na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin al-ash'ariyuna, su ne mutanen Abu Musa al-Ash'ari, kabila ce daga ƙasar Yaman, suka zo wajen annabi suka ce a ba mu abin hawa da za mu hau mu tafi jihadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya waiga ya waiga, ya ce ba ni da wani abu da zan baku, wallahi la ahmilukum, wallahi ba zan baku abin hawa ba, ba ni da abin hawan da zan baku ku tafi, wa ma indi shay wa ma indi ma ahmilukum alai. To ana nan kuma ashe kuma akwai waɗansu sojoji da manzon Allah ya tura dan kai farmaki wajen waɗansu masu adawa da musulunci. To sai suka ci nasara a wajen yaƙi, sai suka zo da ganima, cikin ganimar kuma har da ababen hawa, raƙuma da dawaki. Sai manzon Allah ya kirawo su ya ce ainan nafar al-ash'ariyun, ina waɗannan gungun mutanen kabilar al-ash'ariyun? Suka ce ga mu. Suka dawo wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya ba su raƙumi guda biyar, ya ce to ga abin da ya samu, sai ku san waɗanda za su hau, sauran kuma su haƙura. Lokacin da ya ba su wannan raƙumi guda biyar, sai suka zo suna cewa manzon Allah, amma ka manta faɗa rantsuwa kai cewa ba za ka ba mu abin hawa ba. Yace eh, na rantsa a lokacin bani da abin hawan ne, amma kuma yanzu gashi ya zo sai in baku. Ba yanda za a yi in rantsuwa cewa ba zan yi kaza ba, daga baya kuma sai in samu daman yin shi kuma in ga yin yafi alkhairi, face sai na yi dan in samu alkhairin, idan ya so na yi kafarar rantsuwa ta. To sai manzon Allah ya sunnanta mana cewa idan mutum ya rantse cewa ba zan yi kaza ba, daga baya ya ga yin wannan abin shine alkhairi, to ya kamata ya yi wannan alkhairin sai kuma ya kafarar rantsuwansa. In kuma ya rantse cewa sai na yi kaza, daga baya kuma ya ga yin wannan abin ba alkhairi ba ne, to gare ya ƙi, idan ya so daga baya kuma sai ya kafarar rantsuwarsa. Ala kulli halin dai cikin waɗannan waɗanda suka zo gaban manzon Allah suna kuka, daga baya waɗansu an samu abin hawa da suka tafi, waɗansu kuma ba su samu abin hawa ba sun zauna. Da haka Ubangiji kuma ya riga ya kore zargi ga barinsu, domin faɗin sa wala alal ladina zama a tauka, an yi atafin sa ne akan laysa alal du'afa wala alal marda wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Ha kuma wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi harajun, suma babu haraj akan su, babu kunci akan su. Tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, suka juya suna kuka hazanan domin damuwar Allah ya jidu ma yunfiqun, ba su samu abin da za su sai dabba su yi guzuri don su fita yaƙin ba. Sai.